Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya buƙaci taimakon ƙasar Amurka da sauran manyan ƙasashen duniya, kamar yadda hamɓararren shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya roƙi ƙasar Amurka da duka sauran ƙasashen duniya da su taimaka wajen mayar da ƙasar kan tsarin mulki bayan juyin mulkin da aka yi a makon jiya. Cikin wata maƙala da ya rubuta a jaridar Washington Post, Shugaba Mohamed Bazoum ya ce ya rubuta maƙalar ce a matsayin wadda aka yi garkuwa da shi. Rashin kwanciyar hankali na ƙara ta'azzara a ƙasar da ke yammacin Afirka tun bayan hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum a ranar Alhamis. Shugaban da ya jagoranci juyin mulki ya sanar da kiran jakadunsu gida daga ƙasashen Faransa da Amurka da Najeriya da kuma Togo. Cikin sanarwar da ya yi a gidan talabijin na ƙasar ya ce aikin da waɗannan jakadu huɗu ke yi ya zo ƙarshe. Nijar dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ake samar da sinadarin uranium, kuma wata babbar hanya ce ga 'yan cirani daga arewacin Afirka da kuma Mediterranean. A maƙalar da ya rubuta, Shugaba Bazoum ya yi gargaɗin cewa matuƙar aka yi nasara kan wannan juyin mulki, to hakan zai haifar da mummunan sakamako ga ƙasarmu da yankinmu da kuma duniya baki ɗaya. Dole mu yi yaƙi domin kare abin da aka san mu a kai, ciki har da tsarin dimokuraɗiyya da ake zaɓe da kuma mutunta doka da oda, wanda kuma ita ce hanya guda da za mu sami ci gaba mai ɗorewa da yaƙi da talauci da kuma ta'addanci, in ji Bazoum. Bazoum ya ce ba za a taɓa mantawa da goyon bayan da mutanen Nijar suka nuna ba a wannan mawuyacin lokaci mai cike da tarihi. A ranar Alhamis, dubban mutane suka fantsama kan titunan Yamai, babban birnin ƙasar, a wata zanga-zangar zaman lafiya da ta gudana domin nuna goyon baya ga juyin mulkin soja. Sun yi tir da matakin da ƙasashen Afirka ta Yamma suka ɗauka, wato ECOWAS, na ƙaƙabawa ƙasar takunkumin kuɗi da na kasuwanci. Bazoum, wanda shi ne shugaban Nijar na farko da ya gaji wani ɗan tsarin dimokuraɗiyya, yana tsare har yanzu ƙarƙashin kulawar dakarun da suka yi masa juyin mulki a makon jiya, wanda aka ayyana Janar Abdurrahman Tchiani a matsayin shugaban ƙasa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya daidaita tsakani, ya zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya, amin summa amin.
Fresh Arewa TV, gidan labaran Nijar. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Domin samun labaran ƙasa da na ƙetare da ɗumi-ɗumin su, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora a duk inda kuke.